الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه الآدون ولا يعدي شكره المتحمدون ولا يبلغ متى عظمته الواسفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya, muna neman agajin shi da taimakon shi, muna kuma roƙon shi ya karɓi dukkan ayyuka da muke yi. Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani da yake kira gare mu a matsayin bayin shi da mu ambace shi, mu kira shi da sunayen shi tsarkaka kyawawa, mu roƙe shi duk buƙatu da muke da ta amfani da hanyar kira gare shi, ko mu yi amfani da sunayen shi, ko mu yi tawassuli da wasu ayyuka da muka yi. Yana da kyau ma ɗaya daga cikin hanyoyi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai da mu baki ɗaya kenan, kan cewa idan har za mu roƙi Allah buƙata, to mu yi ƙoƙari mu fara girmama shi, mu fara tsarkake shi wajen yin addu'ar da muke yin, saboda shi ya yi alkawarin cewa mu kira shi zai amsa kiranmu. Allah mai girma da ɗaukaka cikin suratul Baqara da wasu surorin ma ya tabbatar mana cewa duk wanda ya kira shi zai amsa kiran shi. Yake cewa wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya manzon Allah, anni, a dangane da ni, fa inni qarib, ina kusa, ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya yi addu'a zuwa gare ni. Amma sai Allah ya ba da sharaɗi, sharaɗin da zai sa ya amsa addu'arka, ya amsa kirar shi da za ka yi. Ya ce falyastajibu li, to idan har kuna so in amsa kiranku, to sai kun amsa tawa kiran nima. Idan ba ku amsa tawa ba, kun faɗi sharaɗi na farko. Wal yu'minu bi, sai ya ce abu na biyu kuma ku yi imani da ni. Imani da shi subhanahu wata'ala a nan yana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Na farko, ka yi imani cewa shi ne mahaliccinka, dukkanin al'amuran duniya da na lahiran a ƙarƙashin kulawan shi suke. Kai da kanka da buƙatar da kake roƙo daga gare shi duk na Allah, mallakan Allah Maɗaukakin sarki ne. Na ɗaya kenan, ka yi imani da shi. Na biyu kuma, ka yi imani cewa zai amsa addu'ar taka. Na uku, wadda ita ce mafi girma, ita ce ka yi imani cewa babu wanda ya cancanci a roƙe shi buƙata da biyan buƙatu face shi Allah subhanahu wata'ala. To idan ka cika waɗannan sharuɗa guda biyu, to ka cika sharuɗa na amsar addu'a a wajen Allah maɗaukin sarki. Dan shi ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, fa inni qarib, ina kusa. Allah yana kusa da kai, yana kusa da ni fiye da yadda muke kusa da junanmu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Allah ya ce mun fi kusa da ku, ana magana ne kan wanda zai mutu, ya ce fiye da wata jijiya wacce take wuya, mun fi kusa da shi da wannan jijiyar ma. Jijiyar na jikin shi, amma Allah ya ce ya fi ka kusa da kanka. Saboda haka Allah yana kusa da mu. Sai ya ce ujibu da'awatar da'i, ina amsa kira, ina amsa addu'ar wanda ya kira ni ko ya yi addu'a zuwa gare ni. Saboda haka ya ce yana amsa kiran. A wani wajen ma cewa yayi Wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa kiranku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce waɗanda suke girman kai, suke ji da kansu, suke ganin cewa sun kai waɗansu wanda sun fi ƙarfin su roƙi Allah, wanda suna ganin suna da mallakan da za su biya dukkan wata buƙata da suke tunanin suna da ita. Allah ya ce to a gaya musu girman kan nan nasu zai sa su faɗa cikin wutar jahannama a ƙasƙance, za a ƙasƙantar da su, a jefa su a jahannama. To Allah mai girma da ɗaukaka a wannan ayan yana ƙara tabbatar mana cewa yana amsa addu'ar mu in har za mu kira shi. To me yasa Allah ba zai amsa addu'ar ka ba? Shi da yake da duniya, shi da ya mallaki komi, shi da ya mallaki kowa, babu abin da ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Idan ma muka duba tarihi, tun ma kafin a san za a sauko da mu duniya, Allah ya amsa addu'ar wanda ya saba mishi, shine Iblis. Lokacin da ya roƙi Allah ya ce, Allah ina roƙonka jinkirta min, ka bani tsawon rai, kada ka kashe ni har sai ranar da ka dawo ka tada su. Allah maɗaukin sarki ya ce mishi fa innaka minal munzarin, to kana daga cikin waɗanda za a jinkirta mawa, kana daga cikin waɗanda za a dakatar musu ila yawmil waqtil ma'lum, izuwa wani lokaci ƙayyadajje wadda take gare mu kaɗai sanin ta yake. Shedan shi abin da ya roƙi Allah shine yana so Allah ya bashi tsawon rai, ba wai ya mutu ba, ba wai in ya kai wani lokaci ya mutu ba, a'a, baya so ne ya mutu kwata-kwata. Cewa yayi ila yawmi yub'athun, har ranar da zaka tada su daga mutuwa, za a tada mu kenan. Saboda haka shi baya so ya mutu. Amma Allah ya ce kullu man alaiha fan, ko kuma kullu nafsin za'iqatul maut, ko duk wata rai da kuke gani za ta ɗanɗana mutuwa. Shi shaiɗan Iblis abin da yake buƙata shine Allah ya jinkirta mishi kar ya mutun shi, wanda hatta mala'iku sai sun mutu, to shi waye shi da ba ma mala'ika ba? To amma sai Allah ya ce mun jinkirta maka. Saboda haka Allah ya amshi addu'ar shaiɗan, wani ɓangare na addu'ar Iblis. An jinkirta mishi amma zuwa wani lokaci wanda yake ƙayyadajje sananne ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wani lokaci ne malaman tafsiri suka nuna mana? Lokacin da duniya za ta ƙare, lokacin da Allah zai halaka duniyar gaba ɗaya, shi ma a lokacin zai mutu. Saboda haka shi ɗin ma zai mutu. Shi yasa Allah ya ce zuwa wani lokaci wanda yake sanin shi ya rage gare mu, babu wanda ya sani. Akwai abubuwa guda biyar wanda babu wanda ya san su. Allah maɗaukin sarki ya kawo mana su a ƙarshen suratul Luqman, inda yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a, ga Allah kaɗai ilimin sa'a take, ranar tashin alƙiyama kenan. Saboda haka zuwa wannan lokacin da za a halaka kowa, a lokacin shi ma Iblis zai mutu. Don haka Allah ya amsa addu'ar Iblis wanda ya saba mishi, to don menene zai sa kai ba zai amsa maka addu'ar ba? Yana ma daga cikin muna na zato zuwa ga Allah, muna na tunani ga Allah maɗaukin sarki, kai tunanin cewa Allah ba zai amsa addu'ar ka ba, wanda shi ya ce ka kira shi, aka amsa addu'ar wanda ya saba mishi ma, ballantana kai da kake bauta mishi, kake salloli, kake karatun alkur'ani, kake azumi, kake duk wasu abubuwa da suka cancanta. Saboda haka Allah ya ɗau alwashi, ya yi alkawari cewa zai amsa addu'arka idan ka yi addu'a, idan ka kira shi. Daga cikin hanyoyin da za ka samu addu'o'inka su samu gaggawan karɓuwa zuwa ga Allah Maɗaukin sarki shine na farko dai ka tabbatar cewa babu mahalicci, babu wanda ke kula da kai, babu wanda ke tafiyar da al'amura face shi Allah gaba ɗaya, babu wanda ya cancanci bauta. Ka tsarkake Allah Maɗaukin sarki. Duk abin da za ka yi, ka hakaito cewa sai Allah Maɗaukin sarki ya baka iko, ka hakaito cewa babu wanda ya isa ya maka wannan abun, ko da wani abu ne kake so a wajen wani wanda ka san yana da shi kuma zai iya bakan. Na farko ka fara ƙudurta cewa idan Allah bai ƙaddara zai baka ba, babu yadda za a iya baka. Ai hadisi ma ya tabbatar mana, manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake karantar da ɗan saurayin nan Abdullahi dan Abbas, babban malamin Qur'ani kenan, yake ce mishi in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi tsari ka nemi tsari daga Allah. Kasancewa idan duk duniya za a taru don a amfanar da kai da abin da Allah bai kaddara naka ba ne, ko da ga abin a gaban ka baka isa ka mallaki abin ba. In duk duniya za su sa dole sai ka mallaki abin nan.
Kamar yadda muke yawaita kuskure kan cewa sai ka ji ana cewa wai an sa wani yayi kuɗi. Waye sai sa wani yayi kuɗi in ba Allah ba? Mukan manta da cewa Allah maɗaukin sarki yana abin da yake so. Wanda ya fi so cikin halittu a wani zamani, annabin shi yana da mallaka wanda baka iya ma tunaninsu. Amma lokaci ɗaya Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da karayan arziki, gaba ɗaya komi da yake da shi ya ƙare, ‘ya'yan shi suka mutu, matan shi duk suka gudu face ɗaya, dukiyan da yake da ita Allah maɗaukin sarki ya sa ta ƙare. Saboda haka dan mutum ya mallaki dukiya fiye da tunaninmu, bai wuce a dare ɗaya Allah maɗaukin sarki ya ƙarar da shi ba. Don haka ko da kana ganin cewa mutum ya mallaki abin da zai baka, kuma idan ka tambaye shi zai baka, abu na farko da ake so shine ka fara ƙudurtawa a ranka cewa sai Allah ya ƙaddara cewa zaka mallaki abin nan, zaka mallaki abin. Dan inda duniyan za su taru kamar yadda ya faɗa ma Abdullahi dan Abbas domin su azurta ka, ba su isa su azurta ka da abin da Allah bai ƙaddara naka ba ne. In kuma za su ƙasƙantar da kai, su ƙwace duk abin da kake da shi, su ma kai halaka ka, ba su isa su maka abin da Allah bai rubuta naka ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya mishi, ai an riga da ma an alƙalami, an ɗaga alƙalami, littafi kuma ya bushe. Don haka Allah maɗaukin sarki idan ka kira shi zai amsa. Amma wani irin amsa? Akwai hanyoyi daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ta yadda Allah maɗaukin sarki yake karɓan addu'ar shi, yake karɓan addu'an bawa. Zai iya yiwa ya baka abin da ka roƙa, zai kuma iya yiwa ya hana ka abin da ka roƙa, ya baka a madadin wannan abin, abin da yake ganin shi ya fi cancanta ka mallaka, saboda shi ya halicce ka, shi ya san abin da kake buƙata. Dukkaninmu muna buƙatar iska da muke shaƙa, amma babu, ni dai ban sani ba ko akwai wanda in ya tashi da safe kullum sai ya ce Allah ka azurta ni da numfashin da zan shaƙa yau. Na dai san cewa cikin azkaru sabah muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da waɗansu abubuwa, watakila hadda numfashin a ciki, amma dai specifically mutum ya fito ya ce Allah ka azurta ni da numfashin da zan shaƙa, gaskiya ni dai ban tunanin muna yin haka. Ko ka roƙi Allah ka ce Allah ina roƙonka yau tunda na wayi gari ka bar min idanuna ya kasance ban makance ba, ko kada ka ɗauke magana ta, ko kuma kada ka ɗauke jina. Ban sani ba ko akwai wanda ke wannan addu'an. Of course, kamar yadda na faɗa a cikin azkaru saba akwai wasu addu'o'i da suke gamayya dangane da waɗannan abubuwan, amma dai specifically single-handedly ka ɗauki wata ni'ima guda ɗaya ka ce ya Allah ina so in rayu yau akan wannan ni'imar taka. Na kawo misali iska da muke shaƙa. To amma da yake Allah ya san muna buƙata sai ya ba mu iska. To wannan iskan yana iya kasancewa, tana iya kasancewa a madadin wani abu da ka roƙi Allah ya baka ne, sai Allah ya hana ka, amma sai ya ƙara maka ikon yin numfashi. Sai Allah ya maye maka gurbin abin da ka roƙa da abin da shi yake ganin ya fi cancanta ka mallaka. Saboda haka ba lallai ba ne ya baka abin da ka roƙe shi. Yana iya kuma kasancewa Allah maɗaukin sarki abin da ka roƙe shi ya yi amfani da shi domin ya katange ka daga wata fitina da ta tashi auko maka. So nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana bala'i takan samu abin da ke yaƙarta kafin ta sauko ga bawa ta hanyar addu'o'i da shi bawan yake yi. Sai ka yi addu'a, Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da addu'an wajen yaƙar bala'in da take ƙoƙarin sauko maka, wata fitina. Allah ya ƙaddara cewa za ka yi addu'an, kuma Allah ya ƙaddara fitinan za ta taho gare ka, amma addu'an za su yi karo, sai a yi kaca-kaca a yi da fitinar ba tare da ta sauko kanka ba. Allah kuma yana iya jinkirta maka wannan abin zuwa gobe kiyama. Shine ɗayan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam har yake cewa wani bawan idan aka nuna mishi abubuwan da ya roƙi Allah da aka jinkirta har zuwa ranar kiyama, sai ya ce da ma Allah bai anshi duk addu'ar da ya yi ba a duniya, duk a ta tanadar mishi har sai ranar gobe kiyama. Saboda haka duk lokacin da ka yi addu'a a matsayinka na musulmi, in har ka cika sharuɗa, to tabbas kasancewa Allah maɗaukin sarki ya amshi addu'ar nan, babu shakka. Idan ka yi shakkar cewa Allah ya amshi addu'arka, to kana da matsala da imaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ka yi addu'a tare da samun yaƙinin cewa Allah zai amshi addu'arka. Wa antum muqinuna bil ijaba, kana da yaƙinin cewa Allah zai amshi addu'arka. Don haka ana so mu yawaita addu'a. Ana so duk wani sahabi yake ce kai ko gishiri nake buƙata a gidana Allah nake roƙo.
Gishiri wannan da muka raina ko, ya ce shi in yana buƙatan gishiri sai ya roƙi Allah maɗaukin sarki. To amma mu yau muna ganin cewa muna da hikima, muna da wayo, muna da arziki, muna da dukiya, muna da dangi, muna da iyaye, muna da 'ya'ya waɗanda suke mana abin da muke so. Amma fa kada mu manta cewa duk waɗannan abubuwan ƙarƙashin mulkin Allah suke, kuma Allah ke jujjuya su yadda yake so. Kana iya gadara da dukiyarka kamar yadda na faɗa, annabin shi ma, annabin shi Allah ya jarabce shi dukiyar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam gaba ɗaya dukiyar suka ƙare a dare ɗaya, 'ya'yan shi gaba ɗaya suka ƙare. In kana gadaran 'ya'ya ne, matan shi ɗaya ce kawai ta tsaya tare da shi, kuma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Har matar shi take ce, ko wani ya zo yake ce mishi, me zai hana ka roƙi Allah ya baka lafiya ne? Kana annabin Allah, ka roƙi Allah ya baka lafiya. Ya ce kunya nake ji, kunya nake ji. An azurta ni da dukiya na sama da shekara 70 ina jin daɗi. Rashin lafiyan da nake wanda ban kai shekara 7 ba, ina jin kunyan in buɗi baki in roƙi Allah face sai na kai shekarun nan da na ci moriyan arzikin Allah maɗaukin sarki. Don Allah ku ji irin imanin mutanen nan. Kunyan Allah yake ji, yana gani ya mori arzikin Allah na shekara sama da 70, amma ya samu jarabawar rashin lafiya, yana jin kunya ya roƙi Allah don bai kai shekarun da ya mori arzikin ba. To za ka kasance kana gadara da wasu abubuwa da kake ganin ka mallaka, amma dare ɗaya sai Allah maɗaukin sarki ya ƙarar da abin. Lokacin da corona ta zo, mutane nawa suka samu karayan arziki wanda ake tunanin cewa misali wai dukiyansu ba za ta ƙare ba? Mutum nawa ne duniya ga baki ɗaya? Saboda haka duk abin da kake buƙata, duk abin da kake so, ko da ka mallaki abin, ka roƙi Allah. Idan ka roƙe shi sai ya azurta ka da abin ko kuma ya sa maka albarka a cikin abin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu duba, idan muka duba cikin hadisai, za mu ga hadisai da dama wanda yake karantar da mu addu'o'i bila adadin, bila adadin, wanda idan ka yi su za ka samu duk abin da kake buƙata a nan duniya, kuma Allah ya azurta ka da albarka a cikin abin, ka kuma ci moriyansa ranar gobe kiyama. Amma fa kamar yadda na faɗa, akwai sharuɗa. Sharuɗan nan guda biyu da Allah maɗaukin sarki ya kawo a cikin Suratul Baqara su ne manya-manyan sharuɗa. Na farko, ka amsa kiran Allah, ka yi imani da Allah. Na biyu, ka kuma yi yaƙinin cewa Allah maɗaukin sarki zai baka wannan. Ka amsa kiran shi, ka musulunta kenan. Na biyu kuma kana da yaƙini, ka yi imani cewa zai amshi addu'ar taka, sai ka samu ijaba na Allah maɗaukin sarki. To yana iya yiwuwa cewa ka ga watakila wanda ba musulmi ba yana addu'a kuma Allah yana biya mishi buƙata, ko? Sai mu ce, ah, to yaya da haka? Eh, wannan zaɓin Allah maɗaukin sarki ne, kuma duniya ce. Ai in musulmai za su gane mecece duniya, da ina ganin duk addu'o'i da za mu yi sai dai kawai mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya rayar da mu a duniyan yadda za mu bauta mishi. Amma duniyar ba ta da wata ƙima, ba ƙima kwata-kwata. Hadisi ya tabbatar mana cewa inda duniyar tana da ƙima a wajen Allah Maɗaukakin sarki, inda ƙimar duniya a wajen Allah ta kai fuka-fukin ƙuda ko sauro, to da wanda ya kafirce ma Allah ko ruwan da zai kwankwaɗa ma ba zai samu ba, inda tana da ƙima a wajen Allah. Wani malaminmu yake cewa to mu misalta cewa duniyar tana da kima ta kai fuka-fukin sauro a wajen Allah, misali, wanda ba hakan ba ne, walillahi mathalul a'la. Kana tunanin cewa continent na Afirka akan fuka-fukin sauro yaya take? Yi wannan nazarin, yaya girman continent ɗin Afirka take akan fuka-fukin sauro misali? A cikin Afirka ma kai kana wani ɓangare da ake ce ma Nigeria. To ya girman Nigeria a continent ɗin Afirka da ke kan fuka-fukin sauro? Kana cikin garin Abuja a Nigeria ma, wata 'yar ƙaramin gari. Don compared to other states, Abuja is one of the ƙananun garuruwa. Of course akwai wanda ba su kai ta ba, but irin ba ta daidai girma. To ka misalta yanzu a ce kan fuka-fukin sauro ne duniyan gaba ɗaya, ga Afirka, ga Nigeria, ga Abuja. To a Abuja ma akwai local governments ko? To kai kana municipal, kana AMAC, Municipal Area Council. To a cikin Municipal Area Council ɗin ma Akwai wards wards ai ko? Yanzu misali ta nan Wuse wards ne, ward ne misali. To ka kwatanta Wuse ward a cikin municipal, ka kwatanta Wuse ward a cikin Abuja, ka kwatanta municipal ko kuma Wuse ward a cikin Nigeria, sannan Afirka, sannan kan fuka-fukin sauro. Yayi girman? Misali mu je cikin ward ɗin ma kana wani ɓangare, misali kana Wuse 2 ko kana zone 1 ko kana zone 5 ko kana wani zone dai, ko wani zone. Zone ɗin ma wani ƙaramin waje ne a ciki. A nan zone ɗin ma kana kan wani street ne misali. A street ɗin sai ga gidanku, ga gidaje nan da yawa, sai ga gidanka. A gidan naka ma ɗaki ɗaya kake, baka isa ka ce za ka raba kanka ɗakunan ba. A ɗakin naka ma kan gado ɗaya kake wani ɓangare, a gadon ma wani gefe daban. Duniyar kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to inda ta kai ƙimar fuka-fukin sauro ko ƙuda a wajen Allah, da wanda ya kafirce ma Allah maɗaukin sarki ruwa da zai sha ma ba zai samu ba. Don haka ba ta da wani ƙima. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawaita, kamar yadda Anas ɗan Malik ya faɗa, roƙon Allah ya azurta shi da wadatar zuci. Dan in ka samu wadatar zuci ba za ka kwaɗaitu da ita kanta duniyar ba. Za ka gane cewa duniyar ma ba ta da wani kima. Kawai dai ka rayu ne ka yi sallah, ka rayu ka bauta wa Allah, ka yi azumi, ka rayu ka kyautata ma mutane har ran da za ka mutu. Shikenan, ita ce duniyar. Ka zo ka shekara misali 100, 120, ka tafi. A cikin kabarinka sai ka yi sama da shekara 120 a cikin kabarinka kaɗai, ballantana kiyama wadda ba ta da ƙarshe. So manzo sallallahu alaihi wasallam shi yasa za ku ga yawancin addu'o'in da yake yi, za ku ga lahiran tafi kima, tafi muhimmanci a cikin addu'o'in. Misali za mu ce rabbana atina fid dunya hasana, ko mun tambayi, mun roƙi duniya, sai mai a gaba wa fil akhirati hasana, sai muka roƙi lahira ko, sai ya ce waqina azaban nar. Ita azaban nar ɗin tana ina ne, duniya ko lahira? Kun ga lahiran biyu a cikin addu'an. Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙon shiriya. Shiriyan amfaninta a ina yake? A lahira. Wattuqa, kana roƙon taqwa, taqwan amfaninta a ina yake? A lahira. Wal afaf, kamewa, amfanin kamewa a ina yake? A lahira. Wal ghina, da kuma wadatar zuci. In ka samu wadatar zucin sai ka gane cewa duniyan bata da wani abin nan. To gaba ɗaya ukun da kai a farko ka roƙi lahira ne, sannan sai ka kawo duniya. Allah ya gaya mana wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ko ku yi gwagwarmaya don neman lahiranku, amma sai ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, kada ka manta da duniyanka. Malamai sun yi magana masu faɗi dangane da me ake nufi da kar ka manta da duniyanka, amma in context with abin da nake faɗa zan ɗauko maganar Imam al-Ghazali. Ya ce ɓangaren duniyanka da za ka nema, kun san menene? Ya ce likafaninka, don da ita kaɗai za ka bar duniya, da ita kaɗai za ka bar duniya, ita ce rabonka da kake da shi a duniya. Ka zo ka tara duk dukiyar da ka tara, babu abin da za a kai ka kabari da shi face likafanin. Shi yasa wani malamin mu ma yake ba da shawara, yake ce mu sayi likafani mu ajiye a gidajenmu. Muna magana da wasu ɗalibai kwanaki, nake ce musu ni shawarar da zan baku shine in ma kun sayi likafanin, kullum ku ɗan yi ƙoƙari ku fito da shi a kusa da kayan da za ku sa. Sai ka faɗa ma iyalinka kafin ka fito, to Allah da yake riƙe da rayuwana, ina sa ran in dawo, amma in ban dawo ba wannan ya zama ita ce likafanin da za a rufe da ita. Ka tunasar da kanka, ka kuma tunasar da iyalinka da mutuwa. Dan me? Dan annabi ya ce akthiru dhikra hadhihi min ladhat, mu yawaita tintintini na abin da ke katse jin daɗi na duniya. Dan duk lokacin da zaka sa duniya a ranka, to billahi azim babu ranan da zaka samu ƙoshi, ka samu wadata. Mun saba faɗa, zuciyar nan da muke gani tana da wani rami, ramin kuma ba ta cika.
Abubuwan da duniyar nan ya mallaka ko ta mallaka ba ta iya cika zuciyar. Da an zuba za ta zube, da an zuba za ta zube, kamar kwando ne. Ka ɗauki kwando kana zuba ruwa a ciki, kana tunanin ruwan zai tsaya? Babu yadda za a yi. To haka zuciya take da duniya. Duk lokacin da mutum ya kasance duniyar ya sa gaba, to billahi azim babu ranan da zai samu wadatuwa da duniya. Dan in kuɗi kake tunanin nema, ranan da ka mutu ranan ma za a buga wasu sabbin kuɗin. In ma'adanai ne da kuma dukiya da ake haƙowa daga ƙasa, ran da ka mutu ana tone kabarinka wasu suna tono dukiya da arzikin ƙasa. Duk abin da kake ganin cewa shi kake faɗi tashi na nema a duniya, ranan da ka mutu ranan za a yi sabon shi. To shi yasa duk yawancin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga ƙarshen ta lahira ne suka fi yawa. Addu'ar da muke yi kullum a cikin sallah kafin mu yi sallama, me muke roƙon Allah? Abubuwa huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi tsarin Allah daga wasu abubuwa guda huɗu. Guda ɗaya ne, ɓangare ɗaya raga, ɓangare ɗaya a cikin addu'an nan ya shafi duniya. Neman tsarin Allah daga me? Azaban wutar jahannama. Neman tsarin Allah daga fitinan kabari da kuma duniya. To a nan ne aka sa duniyan ma. Neman tsarin Allah daga sharrin Dajjal. Dan in dujjal ɗin ya zo a duniyar zai zo, amma ƙwace imanin mutane zai yi, raba mutane da imani zai yi. To mu yawaita yin addu'a zuwa ga Allah. Amma me za mu roƙi Allah? Lahira ya fi yawa. Na so in yi magana kan hadisin Abu Huraira ne, amma lokaci ma ba zai bari ba, dan kafin ma fara bayani kusan lokaci ya ja. Amma zan ɗan kawo kaɗan domin mu fahimci kima da muhimmanci na addu'o'i da muke yi zuwa ga Allah maɗaukin sarki, sannan kuma mu gane wasu abubuwa ne ya cancanta mu yi domin samun karɓan waɗannan addu'o'in. Na duniyar ne mutum yake nema da kuma lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Muslim ya kawo hadisin, hadisin Abu Huraira ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah, inna Allah ta'ala tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun. Allah mai girma da ɗaukaka mai kyau ne. Allah yana da kyau. Wala yaqbalu illa tayyiba. Baya kuma karɓan aiki face sai abu mai kyau. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci mursalai, manzanni. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo aya da Allah maɗaukin sarki yake umartan manzannin da cin abu mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam da farkon hadisin ya nuna mana cewa duk abin da mutum zai yi ya kasance abu ne mai kyau, in dai za ka yi directin abin zuwa ga Allah ne. To kai a matsayinka na musulmi, menene za ka yi da ba za ka yi directin nashi zuwa ga Allah ba in dai kai musulmi ne? Duk wani abu da za ka yi ya cancanta a ce kai a matsayinka na musulmi Allah ka nufa, don ka san cewa wajen shi za ka koma. Ko da duniyar ne kake nema, ka san cewa kana neman duniyar ne domin ta gyara maka lahiranka. Ina neman dukiya da arziki domin in taimaka ma mabukata don lahira ta yi kyau. Ina neman arziki da dukiya domin in wadatar da iyalaina kada su tagayyara su je su saba ma Allah. In suka saba ma Allah kuma consequences din a kaina take ranar gobe kiyama, dan mai kiwo ne ni. So duk abin da za ka yi ka nufi Allah da shi. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam a nan yake nuna mana cewa shi Allah fa mai tsarki ne, mai kyau ne. Duk kuma abin da yake karɓa sai abu mai tsarki. In abu bai da tsarki, babu ruwan Allah da abu. In dai abu akwai gurɓata a tattare da shi, to ba ruwan Allah da abin. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana context ɗin a nan. Ya ce Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci mursalai, manzanni. Wani malaminmu da yake mana bayanin hadisin ne ya ce ɗaya daga cikin hikimar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa ya yi amfani da kalmar mursalina a nan, manzanni, shine babu yadda za a yi ka yadda da manzo face sai ka yadda da annabi. Don ba a taka tsanin manzanci face sai an taka tsanin annabta. Don haka ka yadda da annabci sannan sai ka yadda da manzanci. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni. Menene umarnin manzannin? Sai Allah ya kawo mana ayan nan da ke cikin suratul mu'minun.
Inda Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga abu tsarkaka masu kyau. Sai ya ce ga abin da kuma ya umarci muminai, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga abu kyau masu tsafta masu kyau tsarkaka, sannan ku aikata aikin kirki. Summa zakarar rajul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum yutilu safar, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, tafiyar da yake ta yi tsawo, ta yi nisa, ya yi dogon tafiya, ya ja dogon zango. Ash'afa aghbara, gashi nan buzu-buzu kana ganin shi, gashin shi ba a taje ba, sannan kuma gashi nan kaca-kaca jikin shi duk datti. Me yasa Annabi ya kawo mana wannan? Ya kawo mana ne domin ya nuna mana wannan mutumin lallai yana da ya cancanci tausayi. Ga tsawon tafiya wanda nau'i ne na azaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya da mutum yake yi daga gari zuwa gari na daga cikin nau'uka na azaba. To yana cikin nau'i na azaba na ɗaya kenan. Na biyu, gashi nan kuma gashin shi kaca kaca, kana ganin wanda kaga gashin shi kaca kaca ka san yana neman taimako. Gashi nan butu butu jikin shi duk datti. Sannan kuma sai ya ƙara da wani abu, ya miƙa hannayen shi zuwa sama, ya mudda yadayhi ila sama, ya ɗaga hannayen shi zuwa sama zuwa ga Allah maɗaukin sarki, wanda ɗaya ne daga cikin hanyoyi na amsan addu'a daga wajen bayi. Yana ya Rab, ya Rab. Saboda haka ya tanadi wasu abubuwa kusan guda 5 zuwa 6 da suka cancanci a karɓi addu'ar shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɗaya gashi matafiyi, na biyu ga gashin shi nan na buƙatan a taimaka mishi, ga jikin shi nan kana gani ka san wahalalle ne, ya wahala. Sannan kuma gashi ya ɗaga hannun shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki, wanda malaman tauhidi suke cewa a nan shi ke ƙara tabbatar da cewa Allah sama yake ba ƙasa ba, ko ba ko ina ba kamar yadda ake faɗa. Of course yana ko ina da ilimin shi, amma Allah yana sama, shi yasa ya ɗaga hannun shi zuwa sama. Sannan yana cewa ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Kwanaki muke magana, wani malami muna karanta wani hadisi yake ƙoƙarin fayyace mana da bambance mana tsakanin Rabbana da kuma Allahumma. So da yawa in muka ce Allahumma, ina ji na taɓa maganar a nan, so da yawa in muka ce Allahumma za ka ga addu'ar ta shafi abin da ya shafi ruhinmu ne da kuma ƙiyamarmu. In ka ji an ce Rabbana kuma cikin addu'o'i, in ka duba yawancin addu'o'in sun shafi abubuwa ne da muke gani da kuma muke buƙata mu rayu da su. To ya ɗaga hannu sama yana ya Rab, ya Rab. To duk wata ƙa'ida da ake buƙata na mutum da ya cancanci a amshi addu'ar shi, mutumin na yana da su, saboda ya tsarkake Allah. Ai cewa da ya Rab ya nuna cewa babu wanda ya isa ya bashi abin da yake buƙata face Allah nan, shi yasa ya ɗaga hannayen shi sama ai yana ya Rab, ya Rab. Sai Annabi ya ce wa mat'amuhu haram, amma abun kunyan shi ne da takaicin abincin da ya ci ko da yake ci haramun ne, ba ruwan shi da ina yake samun abincin da yake ci, duk dukiyar da yake sayan abinci ta haram ne. Wa mashrabuhu haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake kwankwada ma na ruwa da kuma juice din da yake sha duk haramun ne. Wa malbasuhu haram, ba su tsaya nan ba, hatta kayan da ya sa, kayan da yake sawa ma daga haram aka samu kayan. Sai ya ce wa huzziya bil haram, kai ya rayu tsokan jikin shi ma duk akan haram suka ginu. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ta yaya Allah zai amshi addu'ar wannan mutumin? Shi yasa Allah ya fara, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara nuna mana daga farkon hadisin Allah fa mai tsarki ne, dan haka ba za ka zo mishi da dukiyan haram ka yi tunanin ya karɓa ba. Yana ɗaya daga cikin sunayen Allah maɗaukin sarki at-tayyib, wanda muka duba wannan littafin mai kunshe da sunayen Allah guda 99 nan, ba za ga at-tayyib ba. Shi ke ƙara tabbatar mana cewa wannan sunaye ɗin, kamar yadda malamai suka nuna, shi kanshi Imamu Tirmidhi da ya kawo su da su Ibn Majah ya yi magana kan cewa hadisin an samu idraji. In an ce idraji kuma a ilimin hadisi ana nufin maganan wani ya shiga cikin maganan manzo sallallahu alaihi wasallam. Of course hadisi ya tabbata, Bukhari ya rawaito hadisin, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai girma da ɗaukaka yana da wasu sunaye Guda 99, 100 ba ɗaya. Man ahsaha, wanda ya kiyaye ya haddace. Annabi da yake magana haddacewa da kiyayewa a nan yana nufin duk abin da za ka yi ka hakaito ɗaya daga cikin sunayen Allah da ya shafi wannan abin da kake. In za ka saba ma Allah ne, sai ka tuna cewa Allahu albasir, Allah mai gani ne, yana ganin ka, sai kar ka saba. To shine ka kiyaye sunan Allah. Ba wai ka tsaya ka haddace sunayen Allah ka ce wai ka haddace za ka shiga aljanna ba, ba haka ake nufi ba. Ka kiyaye aiki da sunayen Allah da siffofin nashi. Allah mai gani ne, Allah mai ji ne, Allah mai iko ne. To in ka tashi yin abu, ka hakaito sunan Allah da ya cancanci abin nan da kake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsaha, wanda ya kiyaye su, da khalal janna, zai shiga aljanna. To iyakan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, hadisin Abu Huraira. To sai aka samu wani malami, wani babban malami mai ilimin gaske, ya duba cikin hadisai da kuma ayoyin Qur'ani, ya zaƙulo waɗannan sunayen da muke da su a cikin wannan littafin nan 99 names nan da suka ƙunshi waɗannan sunaye 99. Don in kuka duba, kamar yadda na faɗa, ba za ku ga at-tayyib a ciki ba. Kuma at-tayyib gashi nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne. Saboda haka tayyib ɗaya ne daga cikin sunayen Allah. To amma ba za ku samu a nan ba. Akwai kuma al-akram, shi ma in kuka duba ba za ku samu ba. Iqra bismi rabbikal akram, in ka duba ba za ga al-akram ba. Al'a'la ma sunan Allah ne, sabbih isma rabbikal a'la, in ka duba ba za ka ga al'a'la ba. To malamin Walid bin Muslim, ana ce ma shi malamin Maula Bani Umayya, shine yayi nashi zurfin binciken cikin hadisai da kuma ayoyi ya kawo waɗannan sunayen. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da ɗaya daga cikin sunayen Allah, inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai girma da ɗaukaka mai tsarki ne, sannan kuma baya karɓan abu sai abin ya kasance abin na da tsarki. Sai ya kawo mana daga ƙarshen hadisin, shi wannan mutumin gashi yana addu'an, yana roƙon Allah, sai dai ya kasance gaba ɗaya rayuwar shi ba akan tsarki yake ba. To sai mu tambayi kawunanmu, addu'o'in da muke Allah yana karɓa? Muna ganin biyan buƙatu na addu'o'i da muke yi? Idan eh muna gani, sannan kuma muna rayuwa akan haramun ko kuma akwai wani ɓangare na haram a cikin dukiyarmu ko cikin rayuwarmu, to tambayar a nan ita ce, me yasa Allah yake biya mana buƙatun? Amsar kuma na da sauƙi. Malamai suna ce talala ne, istidraji ne. Allah talala yake ma bawa. Dan kana rayuwa akan haram sannan kana samun biyan buƙatuwa daga wajen Allah, ba shi ke tabbatar maka da cewa abin da kake daidai ba ne. A'a, talala ne, jinkiri Allah ya maka. Ran da zai kama mutum, to wallahi ba zai samu wanda zai taimake shi ba. Don haka ya kasance muna tsarkake duk abin da muke ci, muke sha, muke sawa, sannan muke rayar ko kuma muke ƙoƙarin ciyar da iyalanmu. Hakan sai ya ba mu Allah Maɗaukakin sarki daman amsa addu'o'inmu, ya biya mana buƙatunmu. Amma idan muka ci gaba da rayuwa akan haram, sannan muna ganin Allah na biya mana buƙatun, to fa wallahi mu ji tsoron ran da za a kama mu. Dan idan Allah ya kama mutum, to gaskiya kuɓuta abu ne mai matuƙar wahala. To na fara da kawo ayoyi da Allah ya tabbatar mana cewa yana karɓan addu'o'inmu, amma ga sharuɗa. Na kawo sharuɗa guda biyu ko na cikin Suratul Baqara. Sannan ga cikin Ƙur'anin still Allah maɗaukin sarki ya ce Allah yana da sunaye 99, fad'uhu biha, ko ku roƙe shi da su. Sai ka duba wata buƙata kake da, sannan wace sunan Allah ce, wace daga cikin sunayen Allah suka dace da bukatan naka, sai ka yi amfani da sunan ka kira Allah, ya Allah kai ke da kaza, ya Allah kai ke da arziki, wanda ita ce kusan duk abin da yawanci ake roƙo. Allah kai ne mai arziki, in baka azurta ba babu wanda ya isa ya azurta. Ya Allah, daga cikin sunayenka akwai Ar-Razzaq, to dan girmanka da kuma ikonka ya Allah ka azurta ni. Ka yi amfani da sunan Allah kenan. Sai ka duba bukatanka, lafiya kake nema, Allah kai ne mai ba da lafiya, sai ka yi amfani da sunan Allah da ya cancanci lafiya. Gani kake nema, ƙarfin gani, saboda idanuwanmu yanzu ana samun matsala saboda screen da muke yawan kallo. Ya Allah, ina neman ƙarfin ido, kai albasir ne, babu wanda ya kai ka gani. Ya Allah kai ke da ƙarfi da iko na ba mutum dama ya gani, ya Allah ka azurta ni da gani mai amfani. Ka yi amfani da sunayen Allah daidai da bukatunka.
So shine Allah ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da sunayen. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin ƙa'idoji da kuma hanyoyi da ya nuna mana na samun karɓuwar addu'a daga Allah maɗaukin sarki da za mu yi, ya nuna mana na farko, kamar yadda na faɗa, ka tsarkake Allah maɗaukin sarki. Na biyu, malamai suka nuna, in fact Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, hadisi ne, ya ce ka yi min salati. Ka yi, in fact wani sahabi ne ma ya zo ya same shi yake ce, ya Rasulullah, na sa ma raina cewa duk addu'ar da zan yi sai na yi maka salati. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ko ka kyauta. Ya ce amma inda zai salatin zai fi yawa da kawon ne. Ya ce to zan raba addu'ar biyu, ya kasance rabi kai zan wa salati, rabi kuma in roƙi Allah buƙatuna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyauta, amma da zai fi haka da ka kyauta. Sai ya ce to kai ya Rasulullah, gaba ɗaya ma addu'an zan koma salati zan koma maka. Sai ya ce inda ko za ka yi haka da Allah ya biya maka duk wata buƙata da kake da. Saboda haka salati zuwa ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗaya daga cikin hanyoyi na samun karɓuwar addu'a a wajen Allah maɗaukin sarki. A lokacin da za ka yi sujada, hadisin Imam Muslim shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbi wa huwa sajid. Lokacin da bawa maɗaukakin sarki ya fi kusanci da ubangijin shi shine a lokacin da yake sujada. Sai ya ce fa akthiru du'a, don haka ku yawaita yin addu'a. To mu yawaita addu'a zuwa ga Allah, amma fa mu bi sharuɗa sai mu samu biyan buƙata. Amma idan akwai ɗaya daga cikin sharuɗan nan da muka saba ko muke sabawa sannan Allah na biya mana bukatu, to wallahi mu makan mu faɗa, mu makan mu karatun ta natsu, mu yi ƙoƙari mu gyara. In ba haka ba mu gane cewa talala ake yi. Kamun ragon layya, idan aka yi ma ragon layya, za ku ga ana kiwon ragon layya, ana ba ragon abinci don ragon ya girma ko ta girma misali, amma don ana so ta samu tsoka ne ya kasance an yanka rago mai nama. To shi ma Allah yana biya ma mai saba mishi bukatun shi, dan ranan da ya tashi kama shi bai da wata uzuri a gaban Allah maɗaukin sarki. Saboda haka idan ka ga cewa Allah na biya ma bukatu duk da kana saba mishi, to kasancewa kana daga cikin waɗanda aka jinkirta ma ne, ana so kai maza maza ka koma zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Mu tuba zuwa ga Allah tuba tsarkakakkiya mai kyau wadda ba za mu koma ba, ba tuban mazuru ba. Sannan mu ci gaba da yawaita addu'o'i makawunan mu, ma 'ya'yanmu, ma ƙasanmu, ma al'ummar mu baki ɗaya. Mu nemi Allah maɗaukin sarki ya kuranye mana duk matsaloli ya kuma sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.